أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 3 ga watan 3 shekara ta 2043 miladiya ta Annabi Isa alaihi da shekara ta 2222 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1343. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah za Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Zumari, aya ta 32, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Yace
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana, yace fa man azlamu, ba mafi zalunci a duniya, mimman kadaba ala Allah, kaman wanda ya tsaya ya shirga wa Allah ƙarya. Allah bai ce ba, ya ce ya ce. Allah bai kafa doka ba, ya ce doka ce. Allah bai haramta ba, ya haramta. Allah bai halalta ba, ya halalta. Ba wanda ya fi wannan zalunci a duniya. Wa kadzaba bis sidiki wa kadzaba bil qur'ani, kuma daɗin dadawa ya karyata alqur'ani, idh ja'ahu, a idh ja'ahu alqur'an, lokacin da alqur'ani ya zo masa. To Allah ke tambaya, alaysa fi jahannama mathawan, shin cikin jahannama bata zamo mazauni lil kafiri daga kafirai irin waɗannan ba? Ya zama Allah yace
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wallazi jaa bis-sidqi, wanda ya taho da gaskiya daga wajen Allah, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yazo da Alqur'ani daga wajen Allah. Wa saddaqa bihi wa saddaqa bil qur'ani, kuma yayi imani da Alqur'ani, ya wato yayi imani da shi, ya kuma ya gaskata shi. Domin a duniya gaba ɗayanta ta mummunai, ta musulmi, Annabi Muhammadu shi ya fara imani da Alqur'ani shi kadai, kafin matansa, kafin ‘yan uwansa, kafin sahabansa su musulunta su yi imani da shi. Don Allah yake ce masa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, sannan tukun wal mu'minuna, da matansa da sauran sahabbai duk mu'mine ne da suka biyo bayan Annabi. To ashe wallazi ja'a bis-sidqi, wannan da yazo da gaskiya shine Alqur'ani, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata Qur'ani din. To da shi da ire-irensa masu imani, ula'ika, Allah ce waɗancan humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Sai ya ce mana
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Ya ce mana
ذلك جزاء المحسنين.
Lahum, irin waɗannan masu tsoron Allah, ma ya sha'una inda rabbihim ayyumal qiyamati, suna da duk abin da suke so a wurin ubangijin su ranar tashin kiyama. Zalika, samun sakaci irin wannan, a ce sai yadda kuke so kawai za ku samu, jaza'ul musinin, sakamakon waɗanda suke kyautata aiki tun addin duniya. Sai ya ce
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Ya ce Wayannan mutane, liyukaffir Allahu anhum, Allah zai kankare musu, Allah zai yafe musu asawa allazi amilu, mafi munin abun da suka aikata a duniya, Allah zai gafarta musu. Wa yajziyahum, kuma ya sakanka musu ajarahum, da ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun, bi ahsani allazi kanu ya'maluna, wato da mafi kyawun abin da suka kasance suke aikatawa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه؟
Ya ce mana,
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah Tabaraka wa ta'ala, Qur'ani a cikin wannan sura ya nuna shi ya mana sama, ya nuna shi ya mana ƙasa, ya nuna shi ya halicce mu daga halitta zuwa ga bayan halitta. Kuma sannan shi yake tare mu, shi yake kare mu, ‘yan uwa musulmi. To shi yasa yake tambaya a nan, ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu? Allah bai isa bawansa ba? Allah bai wadatar da bawansa ba? Wa yukhawifunaka, suke tsoritar da kai, bil ladina min duni, ga waɗanda suke koma bayan Allah. Me za su maka? Ba su dora maka ciwo, ba su azurta ka, ba su talauta ka, yan uwa, ba su kare maka wuta, ba su saka a aljanna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man yudlilillahu, kai duk dai wanda Allah ya riƙa bar da shi ne ya kama wasu Allah wanda ba Allah ba, wa ma lahu min hadi, ba shi mai shiryawa a bayan ƙasa. Sai ya ce,
ومن يهد الله فما له من مضل.
Ya ce mana,
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
wa man yahdillahu, wanda kuma Allah ya dinga shiryar da shi, ko yaushe yana cikin shiryar Allah, Allah ya dora shi akan hanya, fama lahu min mudillin, shi ma a duniyan nan ba shi da mai batarwa kuma. Idan Allah ya shiryar da kai ya kare ka, to babu wani wanda ya sai ya bar da kai kuma, inji Allah. Alaysa Allahu, Allah bai zamo bi azizin, mabuwayi ne duk wanda zai kama ya karya wanda ya saba masa ba, din tiqamin, ma'abucin azaba irin ta ramuwa, irin ta fushi ya zamo. Yace mana,
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Yace mana,
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
Yace mana,
قل حسبي الله.
Haka ne malam.
عليه يتوكل المتوكلون.
Wala in sa'altahum, lalle in ka tambaye su, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, lalle za su ce Allah ne. Yo ko gumakan da suke bauta ba su ce su kai sama da ƙasa ba, ɗan uwa musulmi. Kul, annabi ka ce musu, afara'aytum, ku bani labari, ma tad'una min dunillahi, abin da kuke bauta masa koma bayan Allah nan, in arada ni Allahu bi durrin, in Allah ya yi nufi na da wata cuta ta kama ni, hal hunna kashifatu durrihi, wanda cutan nan ta kama su gumakan nan za su iya kankare masa wannan cuta? Aw aradani bi rahmatin, ko in Allah ya yi nufi na da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin wayannan gumako za su iya kama rahamar Allah su kare ta su hana ta zuwa? Qul, annabi kace, hasbi Allahu, Allah ya ishe ni. Mu ma mu'minai Allah ya ishe mu. Alaihi yatawakkalul mutawakkilu, ai ko dama masu son dogaro ga Allah suke dogaro, inji Allah. Yace,
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Yace mana,
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Allah ya ce, kul, annabi ka faɗa musu, ka ce, ya qaumi imalu, ya ku mutane na, ku yi aiki ala makanatikum, akan abin da kuka ga ya muku daidai. Ko da Allah baya so, in ma gumaka za ku bautawa, in ma duwatsu, in ma itatuwa, in ma waliyai, ku je ku bauta musu. Inni amilun, ni ma mai aiki ne, bima anzalallahu ilayya, da abin da Allah ya saukar mini, shine alqur'ani. Fa sawfa, da sannu, ta'lamuna ko za ku gane kurenku in kiyama ta tsaya, ga ku ga Allah ga wutan jahannama, za ku gane riƙon wani Allah asara ne. Sai ya ce, eh ta'lamu to fa sawfa, da sannu, ta'lamuna, za ku san, man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba mai walakanta shi za ta zo ta sauka a kansa, wa yahillu alaihi azabun muqimu, azaba matabbaciya dawwammiya za ta sauka a kansa.
من يأتي عذاب من يأتي عذاب
In kiyama ta tsaya za ku gane. Sai.
Sai ya ce mana,
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق.
Ya ce mana,
فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها.
Ya ce,
وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce inna lalle mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da wannan littafi alqur'ani, linnasi, don ka isar da shi ga mutane annabi, bil haqqi, kuma da gaskiya muka saukar maka. Abunda duk kuka ji alqur'ani ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya babu tantama a ciki. Famani hitada, wanda duk ya hau shiriya ya kama wannan alqur'ani, fali nafsihi, shiriyan kansa za ta dawo, shine za a bashi aljanna in kiyama ta yi. Wa man dalla, wanda ya ɓace yayi tawaye ya ƙi kama wannan qur'ani da Allah ya ce inna anzalna alaykal kitaba linnasi, sai ya wurgi da shi, to fa inna ma yadhillu alaiha, duk ran da ta kafirce wa alqur'ani, sakamakon kafircin da bace wanda ya dawo kanta, ita za ta shiga wutan jahannama in kiyama ta yi. Wa ma anta alaihim biwakili, annabi Muhammadu, ba mu sa ka ka zama baka zama wakili a kansu ba. In ka ce Allah ya ce ka tsaya wai dole sai kaga sun bi, ba mu sa ka wannan aiki ba. In alaika illal bala, ba abinda muka sa ka, kawai ka je ka faɗa musu ka tafi, ka bar mu tsakanin mu da su. Sai ya ce,
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Ya ce mana,
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Ya ce,
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu Allah Tabaraka wa ta'ala ya tawaffal anfusa, shine yake karɓar rayuka, hina mauti ha, lokacin da rayukan suke mutuwa. Domin ya ce qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, ka faɗa musu mala'ikan nan da aka wakilta muku shine zai zo ya karɓi rayukanku. To in ya karɓi rayukan, yana da gidan da zai ajiye su ne? Wajen wa zai kawo? Wajen wanda ya wakilta shi. Ran dai ya koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace Allahu Allah ya tawaffal anfus, shine yake karɓar rayukanku, hina mautiha, lokacin da rayukan suka mutu, wallati lam tamut, wanda ba a hukunta mata mutuwa ba daga cikin rayukan naku, Allah yana karɓanta ita kuma fi manamiha, a cikin baccinta. Ga gangan jiki yana numfashi, yana ta mafarke, ya hau ina, a ya tafi wani gari kaza, a gashi yana magana da mutane, ran yana wajen Allah. Ɗan uwa musulmi, ta mafarkensa akan gado. Fa yumsiku allati qaba alaiha al-maut. To daga cikin rayuka masu bacci, wanda Allah ya hukunta mata mutuwa, ita daga baccin daga nan za ta zarce mutuwa. Fa yumsiku, sai Allah ya riƙe rayukan daga can. Waɗanda duk Allah ya kaddara musu ta hanyar bacci za su tafi, Allah in ya riƙe rayukan, to wanda duk aka hukunta mata mutuwa daga ɗaukan baccin nan ba za a dawo da ran ba kuma. In ma ya kulle ɗaki da sakata, sai ku fasa ɗakin gobe ku ɗauko shi, yana gawansa ya mutu. Ɗan uwa musulmi, kun ji yadda Allah yake yi. Wa yursilu ukhra, sai ya sako wasu rayukan kuma, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci da aka ambata musu, ila ajalin musamma, lokacin mutuwansu kenan. Su lokacin su bai yi ba, sai ga an gama baccin sun tashi, an dawo da rayukansu, sun farka, sun kama harkokinsu, in ji Allah. Inna fi dalika, lalle a cikin wannan aiki da Allah yake yi fa, la ayatin ay la ibratin, akwai abubuwan da za a tsaya a lura a wa'azantu, amma li qaumin yatafakkaruna bil qur'ani, ga mutanen da suke tsayawa suke tunani a cikin ayoyin Allah. Domin in baka kusa da alqur'ani, irin waɗannan duk baka da labarin su. Alaga maka ba kana tafiya dai jaki jaki, doki doki kawai, baka san abin da yake cikin littafin Ubangijinka ba. Kai, wannan mutum ya samu na ƙasar rayuwa. Sai ya ce mana,
أم اتخذوا من دون الله شفعاء.
Ya ce mana,
قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Ashe kenan ɗan uwa musulmi, kun ga ya kamata kowa ya matsi alƙur'ani, domin ko constitution na Najeriya namu na ƙasar nan, ya kamata ɗan ƙasa ya san da shi. Ya ƙwarai da gaske ya kamata, tunda an shirya don ƙasan ku, akwai abin da in ka taka za a kama ka. Ashe ya kamata ka kare kanka. To haka littafin Allah alƙur'ani, tunda Allah ya aiko maka da shi, to ka tsaya. In ma baka ji ka baka iya ka karanta shi ba, sai abun dan ba za a rasa ba, to ka zauna a karanta maka, ka ji mi Allah ka yake so, me baya so. Wannan ka kare kanka, ƴan uwa musulmi.
Allah ya ce amittakhadhu, ko sun riki min dunillahi, koma bayan Allah ne, shufa'a a wanda za su ƙwace su, su ceton su, su karɓi belin su in Allah ya kama su. Haba, ashe dalilin da yasa kenan suka yi watsi da Alqur'ani, an ce su je su yi abin da suke so, a Annabi Muhammadu zai ƙwace su, waliyai za su karɓe su, salihan ƙwarai za su ƙwace su, ɗan ziyara da suka mutu ƙanana za su ƙwace su. Kai kana duniyan nan a gaya maka wannan maganan ka yadda kai sakaci bala a ka zo ka ji mi Qur'ani ya ce don ka aikata, ka zo ka ji miye Qur'ani ya hana don ka guje shi, shine zaka samu aljannan Allah. Ashe ga daran su kenan, amittakhadhu, ko sun riki min dunillahi kuma bayan Allah shufa'a masu ceto. Abinda ake kira ceto ana mana misalin sa a nan duniya. Idan yan sanda sun kama dan uwanka, sai a buga waya a ce to dan uwanka yana police station kaza, sai ka je neman belinsa. Wannan belin shi ake kiransa ceto, wanda zaka ba da kuɗi a ce to kuɗin beli kaza, kuɗin takarda kaza da za a yi rubutun ma, sai ka biya, sai a baka ɗan uwanka ka taho da shi. Idan kuma ɓangaren alfarma ne, wanda ya isa ne, DPO za a bugawa, kai DPO, wannan yaron fa yaron mu ne, ai saban son naku ba ne. Sai ya kira su feto ya ce ina yaron na, ku sallame shi, kuɗin beli ba na ce ku sallame shi kawai, don manya sun bugo daga sama. To Allah ya ce shi irin wannan ne in ya kama ba a masa. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adalun la yunsaruna. Abinda Allah ku kiyayi wannan rana, ya ce Allah ne ba a mini wannan. Ku kiyayi ranan da babu wata rai da ta isa ta magancewa wata rai a wannan rana, ranan kiyama. Kuma wala yuqbalu minha shafa'atun, ta zaburo ma za ta yi ceton, Allah ce ba za a karɓa ba. Wala yu'khadhu minha adalun, ba za a karɓi kuɗin beli ba. Allah ce shi a lahira ba a masa wannan. Ba da ya je ku yi a duniya yanda za ku yi, amma a lahira Allah ce ba a masa. Yan uwa musulmi, ashe duk masu gadaran irin wannan su ne suke watsi da Alkur'ani, saboda malaman su sun ce musu kai abin da ka ga dama kai, zaka shiga aljanna. In dai kana kamsu za ka ga kamsu salawati in kiyama ta tsaya. Ka bi dokan Allah, ka kare masa dokoki. Kamsu salawati ma wannan bin dokoki shine zai taimake ka ka amfana. Yan uwa musulmi, Allah ya ce amin takhadhu, ko dai sun riki min dunillahi kuma bayan Allah shufa'a a matsayin masu ɗaukan belin su, a matsayin masu karɓan su a wajen Allah. Kul, ka faɗa musu annabi, idan aka je lahira suka zo wajen masu ceton, Allah ya ce awalau kanu la yamlikuna shay'an fi fawa'il qiyamati, ko da ba su mallaki komai ba a filin kiyama, yomi suka mallaka? Babu, babu. La tamliku nafsun li nafsin, ba su mallaki komai. Wala yamlikuna min qitmirin. Allah ce ko rigan dibino ita ce mafi karanci ba su mallaka a filin kiyama ba. Magana ta kare. In za a yi aiki aiki, yan uwa musulmi, Allah ce annabi ka tambaye su, wa law kanu la yamlikuna shay'an, ko da sun kasance ba su mallaki komai ba a filin kiyama, yomi suka mallaka fa? Ba su da wuta, ba su da aljanna. Filin kiyama Allah ya ce shi ke da mulkin sa. Don zai tsaye da mutane ya ce limanil mulkul yawm, duk filin na yau waye mai mulki? Dole ya ce lillahi wahidul qahhar. Mulki na Allah ne shi kadai makadaici, mai rinjaye, mai fawa a kan bayin saran nan sai abun da ya ce. Yan uwa musulmi, wala ya'qiluna, koda ba sa fahimtan komi a lahira, babu wani hanya da za su gane su hankalta su bi su ƙwace ku, ta yaya za su ƙwace ku? Sai ya ce mana
قل لله الشفاعة جميعا.
Ya ce mana
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Kul, ka faɗa musu idan ceto suke nema, lillahi shafa'atu, Allah shine da ke da ceto gaba ɗaya. Jami'an, bai bar wani gefe ba, ya ce kwata, bai hannun mala'ika, bai hannun annaba, balle hannun mutane haka. Jami'an baki ɗayansa shine da mallake da shi. Dalilin da ya isa wannan, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai guda bakwai da ƙasa guda bakwai nasa ne, halkan wa mulkan wa abidan. Halittansa ne, mallakansa ne, bayinsa ne, akwai mai jayayya? To shi yasa ya ce shi kaɗai ne isa ya ceto. Shi zai cece ka a nan duniya, ya cece ka a lahira. Yan uwa musulmi, shi ne ya mallaki komi a lahira. Sun masannan kuma ilaihi, zuwa ga Allah kaɗai, turja'una, za a mai da ku ranar kiyama a hisabi. Ya ce mana
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Ya ce mana.
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ce me yasa ba mutane irin waɗannan? Wa idza zukira Allah, idan an ambaci Allah wahdahu, shi kadai shi yake da haƙiƙa bauta masa, shine mai mulki a duniya, shine mai mulki a lahira. Ishi ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati, wanda zukatansu ba su yi imani da ranar kiyama ba, ba su ba Allah haƙƙinsa ba, sun naɗa wasu wakilai in kiyama ta yi a madadin Allahnsu, sai zukatansu su takura gaba ɗaya, su ji kamar ana cacaka musu wuta buka. Malam, da an ce Allah ya ce ishma'azzat qulubul qulubuhum, sai zukatansu su takura, su ji sukan gaba ɗaya fa malam sun takura. Da sun ji ayan alqur'ani malam hankalin su tashi yake. In ji Allah, wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan an ambaci wani koma bayan Allah, an ce ai ceto sai wani, ceto sai wani, sai kaga idahum yastabshiruna, suna ta farin ciki, za su ci bulus, sai murna. A ce annabi ba zai yi ceto ba, kar ka yi aikin ka gani. Malam, kaji abin da ɗabi'a mutane suke. Yace mana.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة.
Yace mana.
عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu annabi, ko kuma ka ce Allahumma ya Allah fatirar samawati, kutuba harfin nida'i, ya fatirar samawati, ya wanda ya ƙago halittan sammai bakwai, wal ardi, da ƙasa bakwai, ya alimal gaibi, ya kai masanin gaibi, sama da ƙasa kai ne kaɗai kasan abin da yake ɓoye, wa shahadati, kai kaɗai kasan abin da yake bayyane, anta kai kaɗai ne ta hakumu za ka yi hukunci baina ibadika, tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abun da suka kasance suke sassaɓawa a duniya. Kaji fa, anta ta hukum, kai kaɗai za ka hukunci. Kuna ga akwai mai sa masa hannu? Akwai mai ɗaga kara? Akwai mai ɗaga hannu ya ce Allah wannan namu ne? Wane mutum a filin kiyaman nan? Babu mutumi. Mala'ika bai isa ba, annabawa ba su isa ba, balle mutane haka. Anta kai kaɗai ta hukumu za ka yi hukunci baina ibadika, a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suke sassaɓawa. Sai ya ce kuma.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Sai ya ce mana.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah ya ce ya Rasulullahi ka gargaɗe su da wannan ayar kuma. Walau harful imtina'i limtina'i wujuban, don babu wanda ya mallaki dukiyar ƙasar duniya gaba ɗaya a ce shi kaɗai ne da ita. Wannan mun san shi. Za ka samu dai wancan sun mallaki kaza, wancan sun mallaki kaza. To Allah ya ce ku kaddara ma inda wayanda suka yi zalunci, suka zalunci kansu da kansu a nan duniya, sun fi bin littafin Allah, da a ce anna lahum ma fil ardi jami'an, wata aya ta tabbatar da ma anna lahum din. Da a ce abun da yake bayan ƙasar nan na dukiya na taskoki, kar ka yi lissafin da na garinka ko na ƙasarka, na duniya gaba ɗaya nasu ne jami'an baki ɗaya, babu wani mutumin da ya mallaka sai su. Wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, ninki nawa kenan? Allah ce lafta ɗau bihi, su je ran kiyama su ba da fansa da shi wannan abun da suka mallaka, min su'il azabi, daga mummunar azaba, yawmal qiyamati, ta ranar kiyama ɗin nan. Me aka shafe mana? Ma tuqbila minhum. Allah ya ce ka koma wajen ko Ali Imran, ma tuqbila minhum. Allah ya ce ba za a karɓa musu ba. Ko da sun je da cikin duniyan nan, wani kuma Allah ce mil'ul ardi zahaban, a ce daga ƙasa da muke takowa zinare a cika ta, ba garin ku, duk duniya filin nan a cika shi ya tako sama. Allah ya ce in sun kai wa Allah, Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Allah bai karɓan kuɗin beli. Allah bai karɓan kuɗin beli. Kawai dai wa badalahum, ya bayyana gare su, minallahi, daga Allah, ma lam yakunu yahtasibuna, abin da ba su kasance suna zaton sa ba.
An ce da wani da wani za su ƙwace shi, sai ya kwanta. Ya je yayi abin da yake so da nufin shi fa za a cece shi. Malumansu sun ce musu duk abin da kake yi, ko kana shan giya, ko kana menene, in dai ka mutu kana sallah biyar, to annabi zai cece ka, wasu za su cece ka. Kawai ya zo ya shantake yana zaton haka, ana tada kiyama sai ya samu ba haka ba ne, ba kuma dawowa duniya. Su ne suke ce ma Allah zai yi mu koma duniya Allah, eh aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na Allah zai yi a cece a maida mu duniya, fa halana min shufa'a, muna da masu ceto. Suka tambaya su Allah ko an samu su bai yi ba. Ka san sun san babu ba su da shi kenan. Fa hallana min shufa'a, muna da masu ceto. Kun ji Allah yayi magana ne? Ko a lahira aka maka haka ka shiga uku. Da kansu suka ce to au, wato ko da ba ceton Allah, nuraddu a mai da mu duniya mana, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, mu je mu yi aiki ba irin da muka yi yanzu ba. Ina Allah ya ce wa dalla anhum kad khasiru anfusahum ko wa'annan fa duk wanda kaga sun tashi ranar kiyama suna faɗan wannan kalma, Allah ya ce sun yi asaran kawunan su, za sa su wutan jahannama. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Kaji abin da duk suka zo suka shirga na ƙarya a duniya, in an je lahira za a yi kaza, in an je lahira, sai da suka je Allah ya ce wa dalla anhum, ya ɓace musu, ba shi za a yi ba. Malam feluwa ta samu kawai. Ne ƙwarai da gaske, in dai ka dogara da haka za ka je kiyama, Allah ce kana tashi wa badalahum minallahi, ya bayyana gare su daga Allah malam yakunu ya tasibu, abin da ba su kasance suna zaton sa ba kiyama. Sai ya ce
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
wa badalahum, ya bayyana gare su sayyi'atu ma kasabu, duk mugun abun da suka aikata a duniya ya bayyana gare su. Ga su gashi, wa wajadu ma amilu hadira, duk abun da suka yi sun same shi a gaban su, babu ya. Wa haqa bihim, ya sauka a kansu kawai, ma kanu bihi, abin da suka kasance yastahzi'una, suke izgili da shi, ya sauka a kansu. Sai ya ce mana
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
ya ce mana ya ce fa'iza masal insana ɗurrun, idan cuta ko talauci ko shiga halin ƙaƙa na kayi, masal insana ya shafi mutum a nan duniya, da ana za ka ga yana kiran mu kawai, mu kaɗai yake kira. Sun masannan idan muka ansa masa, hawwalnahu baddalnahu, muka canza mata ni'imatan, wata ni'ima minna daga gare mu, ya fita a talauci, ya fita a ciwo, ya fita a halin ƙaƙa na kayi. Qala, sai gaji ya ce inna ma utituhu ala ilmin, ni an bani shi a bisa ilimi, wato hikima ta ce ta sa na fita a wannan talauci. Ai da na abin nan na yi kamo can, naje na saro kaza, na yi kaza, yau ka san na kware a kasuwa, shekara 25 fa ina kasuwancin nan. Za ka sake dawowa hannun Allah, za ka same shi daidai. Allah ya ce bal a hiya fitina, irin wannan da ya zama fitina gare su mana. Yanzu ka roƙi Allah ya baka sauƙi, ka ce wai ka daɗe kana kasuwanci ka ƙware akai. Walakin na aksarahum, sai dai mafi yawan su la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka ɗan uwa. Sai ya ce
قد قال الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
qad harfu taqiqin, annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu qad haqiqa qala alladhina min qablihim, wa'anda suka wuce gabanin su sun faɗi irin wannan kalma ta kafirci, amma da hallakan mu ta zo, fama agana anhum ma kanu yaksibuna, abin da suka kasance suna aikatawa, suna ƙarawa, suna tarawa da dukiya da jama'a, da muka turo azaban wannan abun bai kare musu komi ba. Domin Ƙaruna ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya ce awalan ya'lam anna la qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu quwwatan wa aktharu jam'a. Ka gaya wa Ƙaruna ba mu hallaka al'ummomi da yawa wanda suka fi shi ƙarfi da dukiya ba.
Amma gashi nan Allah ya ce fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard, da muka tashi sai muka nitsar da gidajensa tare da shi, inji Allah. Fama agana anhum, ya ce masa, Eh?
وما كان لهم من فئة. وما كان لهم.
Wa ma kana lahum yansurunahu min fi'atin. Sai gashi Karuna gadaran mutane da yake yi, da azaban ta zo, da jama'ar da yake gadara da dukiyan, ana kallo ba su amfanar da shi ba, ya hallaka, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana muntasirin, ai dama bai kasance wanda zai ci nasara ba a wannan haukan nasa. Sai Allah ya ce
فأصابهم سيئات ما كسبوا.
Ya ce mana
والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Ya ce su waɗancan da na ce ka ba a mutanenka labari an halakar da su, fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, mugun abun da suka aikata ya sauka a kansu, inji Allah. Da suka zo Allah zai halakar da su, wa bahum ba su kasance bi mu'jizina masu wallazina zalamu, wa'anda suka yi zalunci kuma daga cikin su mutanen ka, min haula'i, cikin mutanen ka na yanzu, inji Allah, su ma ka gaya musu sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, mugun abin da suka aikata nan zai same su. Wa ma hum bi mu'jizina, ba su kasance masu tserewa su buwayi Allah ba in an zo halakar da su. Haka su kuma da aka zo yaƙin Badar, Allah a daga nan ne kutila ru'usul kafirina, daga nan aka kashe manya-manyan kafirai, daga nan musulunci ya samu ƙarfi, daga nan musulunci sai dai gaba ban da baya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam ya alamu, ba su sani ba ne masu gadara da dukiya da jama'a, annallaha, lalle Allah, ya busutur rizqa, shike shimfida arziki, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama ba. In ya fara kasuwancin kwana kaɗan sai dai ya bar mutane da mamaki, kuɗi sun taru, Allah ya sako masa. Wa yaqdir, kuma yake kuntatawa har yanzu, liman yasha'u na farko ya isa, an cire shi a nan, yake kuntatawa wanda ya ga daman ya kuntata masa, yayi ta kasuwancin malam babu kuɗi. Ba a taba ganin haka ba. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan hukunci da Allah yake yi, ya ba wannan ya kuntata wannan, la ayati, shi ma akwai ayoyi, wato la ibratin, abubuwan da za a tsaya a lura akai, amma li qaumin yu'minuna bil qur'ani, ga mutanen da suke imani da alqur'ani. Ana gaya muku wanda fa ba ruwansa da qur'ani, irin waɗannan duk ba zai ji su ba. Yana ta yawo a hankalinsa a kwance da duniya. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ya ce mana Ya ce Ƙul, ka faɗa wa bayina annabi, Allah na ce musu ya ibadiyar lazina asrafu, ba sarafu ba, asrafu alifu tawdili. Ya wa'anda, ya bayina wa'anda suke mafi ya ɓarna, malam sun yi zina, sun yi caca, sun sha giya, sun yi kisan rai. A laifi a duniya ba wanda ba su yi ba. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ala anfusihim, sun tabka barna a kawunansu. To Allah ya ce ka gaya musu ba a rufe kofan tuba ba. Har ka tsaya don yawan zunubanka ka ce yanzu shi kai ko ka tuba ma ya za a yi, akwai yadda za a yi. Tuban ka ke da wuya, ɗan uwa musulmi. Duk laifin da ka tara a duniya ka tuba, Allah ya buɗe maka ƙofar tuba. Sai dai in ka kiwa kanka gata. Yace ya waɗanda suka tabka barna mai yawa akan kawunansu, ya ce ku tuba, la taqnatu min rahmatillahi, kar ku ɗebe ɗauna daga rahmar Allah don yawan zunubinku. Inna Allah, lalle Allah, ya ghafiru dhunuba, Allah shi ke gafarta dukkan zunubi. Ai alif da lam listigra'i kulli zambi. Ko a nan aka zai haɗiya sai ya kawo takidi ya ce jami'an kwata, amma liman taba wa amana wa amila salihan, amma ga wanda ya tuba. Yace wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan, ni mai gafara ne babu shakka, amma ga wanda ya tuba ya gyara imaninsa, ya aikata mai aiki mai kyau, ya hau kan shari'a ya tafiya. Wannan a lahira za a tada shi bai da aibi komai, in ji Allah. To don haka a tuba, a tuba, Allah shi ke gafarta dukkan zunubi. Innahu, lalle shi Allah, huwal ghafuru, shine mai yawan gafarta laifuka. Ma'anan gafara, a tada kiyama Tunda ka tuba daga nan, ka yi gyara imaninka, ka kama aiki mai kyau, idan ka tashi ranar kiyama ko laifin harara ba za a ɗora maka ba. Shi ne mafi karanci, ka harari mutum haka, to ka san akwai zunubi. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma duk ko hararan mutum kai ya ce Allah ya san da shi a rubuta, balle abin da ka ƙunshi a cikin zukatan. To ko laifin harara ba za a rubuta maka ba in ka tashi ranar kiyama. Dan uwa musulmi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafur. Lalle Allah shine mai gafarta laifi ga baki ɗaya, arrahim mai jinkai mai tausayin bayinsa. Sai ya ce
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wa anibu, ya ku bayin Allah, har yanzu yana magana da ya ibadiya din, ya ku bayina. Wa anibu, ku mai da al'amuran, ku mai da ayyukanku, ku mai da imaninku ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku yadda sai abun da ya ce. Ku yi saranda, ku daga hannu ku ce sai abun da kace Allah. Kamar mai bindiga irin wannan da dajin nan da suke kiranta menene na masu gabe, in tare ka da ita baka da abun da zaka sai dai ka daga hannu. Daga hannun nan da kai wai sai yanda yayi da kai mai bindigan nan. Haka ne ko ba haka ba? Shi ake kiransa mai saranda. To ku yi wa Allah haka, wa aslimu la, ku miƙa masa wuya, ku yi saranda, ku ɗaga masa hannu, ku ce sai abin da kace ya Allah, ya ku bayin Allah. Min qabli, tin gabanin an ya atiyakumul azabu, azaban nan ta zo muku ta tashin kiyama. Summa, sannan fa bayan ta zo fa Bagatatan ko an ya atiyakumul azabu, azaban nan ta zo muku, eh?
بغتة. Haka ne, yana da
Yana gaba malam Ibn Amir. An ya tiya kumul azabu, azaba tun gabanin azaban nan ta zo muku ta tashi kiyama. Summa, idan azaban ta zo muku, la tunsaruna, ba a taimaka muku. Lahira ba a taimakon kowa. Nafsi na lahira ba a taimakon kowa. Allah ya riga ya bata notice daga nan. Yan uwa musulmi, ya ce mana
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Ya ce mana Wattabi'u, kuma ku bi, bala kaji umurni mai ƙarfi. Wattabi'u, kuma ku bi, filu amrin ke da mamniun ala hasbi harfin nun wal wawu fa'ilun. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, an shafe nunu, in ba don wannan ba da nunun din yana nan sai a ce tabi'una. To ku bi a hasana, mafi kyawun ma unzila ilaikum, abin da aka saukar muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, huwal qur'anu, shine alqur'ani. Ku fai imani da qur'anin nan min qabli, tin gabani an ya'tiyakumul azabu, azaba ta zo muku bagatatan, ba sani ba tsammani. In ji Bahaushe, ba sani ba tsammani, kuna zaune kawai sai a ce ita ce. Wa antum alhali la tashkuruna, ba kwa jin alaman zuwan ta ma, sai dai ku ji an ce ita ce. To ku bi alqur'ani, ku yi imani, ku yi aiki da shi kafin wannan lokaci. To Allah shi kara gode, Allah sa amin. Na'am.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Ya ce mana Ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, ku yi saranda, ku miƙa masa al'amari sai abin da ya ce, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku. Sannan kuma ‘yan uwa musulmi, Allah ya ce, an taƙula nafsun, rai bata ce, ya hasarata, ya hasara na. Wani duran da ka ji ta faɗi aka lahira, ta yi asaran duniya, ta yi asaran lahira. Ku fai imani da ma ahsana ma unzila ilaykum, shine alqur'ani. Ku yi imani da shi, ku yi aiki da shi. An taqula nafsun, rai bata ce, ya hasarata, ya hasara na, alama farattu, akan abin da na yi sakaci an ce in yi naƙi yi, fi jambillahi, fi dinillahi, cikin addinin Allah. Allah ya ce mu yi kaza, mu yi kaza, alqur'ani mun ƙi yi. To asara ta tabbata akan wannan rai. Wa in kuntu, in mukhaffafatun min as-saqilati, ay qad kuntu lamina sakhirina. Haƙiƙa ni a duniya maimakon na imani na aiki ma, sai na kasance daga cikin masu yi wa alqur'ani izgilanci. Ai kan marra sahibul qur'ani yusabbu.
Sau da yawa mai riko da Qur'ani yana wucewa ana zagin sa, ko ya ji ko bai ji ba an zage shi in wuce majalisan fajirai, ɗan uwa musulmi. Don haka shi mutumin nan ya ce haƙiƙa na kasance a duniya lamina sakhirina, ina daga cikin masu yi wa masu alƙur'ani izgilanci. Ya faɗa a bakinsa a gaban Allah, ya ce
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Ku bai imani da Alƙur'ani, ku yi aiki da shi. An auta kula ko kuma rai ta ce lau anna Allah hadani, da dai Allah ya shirye da ni tun a duniya. A ya shiryar da kai, ya ce alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi, ga alqur'ani can an kawo maka, kuma babu shakka babu kokonto a cikin sa, kuma hudan shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wannan ayar a duniya aka sauke ta ko a lahira? To don me yaki zai ce wa Allah irin wannan magana? Au taqula, ko ranta ce lau anna Allah, da Allah hadani ya shiryar da ni tun a duniya, lakuntu, babu shakka da na kasance minal muttaqina, daga cikin masu tsoron Allah. Ai a lokaci ya kure kuma yace mana
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Au ko koran din ta ce, ta kula ta ce hina taral azaba, a lokacin da ta ga azaban wutan jahannama ƙiri-ƙiri, wa burrizatil jahimu, an rigan da ke jikinta ya lulluɓe ba ma gani, Allah ya ce ya kurante shi kawai, sai bala'in cin wutan kurun ake gani. To kafin rai ta faɗa, hina taral azaba, lokacin da take kallon wannan azaba, ta ce lau anna li karratan, da dai ina da komawa aifi duniya, a duniya. Allah idan na koma duniya, fa akuna, zan kasance minal muhsinina, daga cikin masu, ba zan yi aiki ba sai wanda kace kawai. A lokaci ya kure malam, sai ya ce
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
imana Bala, Allah ya ce duk wannan surutun da kuka yi daga baya har zuwa nan, ku watsar da shi, ba zai amfani ba a nan lahira. Kadi haƙiƙa ja'atkum ayati, ayoyi na ja'atka ayoyi, kai mai irin wannan maganan banza a filin kiyama, ja'atka ayoyi, ayoyi na sun zo maka. Kun ji ayoyin ma mulafun ne na Allah. Ayati, ayoyi na, kadi ja'atka, sun zo maka a duniya. Ni kai da ita? Fakadzabta biha, sai ka ƙaryata ta. Malam kaji fa, sai ka ƙaryata ta. Yanzu wasu suna nan in sun ji wannan wa'azin da muke su sai su ga kamar da gangan muke. Kai mu kan ma a bace muke. Malam Allah ya ce qad ja'atka ayati, haƙiƙa ayoyi na na alqur'ani sun zo maka, an gaya maka, fakadzabta biha, sai ka ƙaryata su. Wastakabarta, kai girman kai, kai a rayuwanka ma kafi ƙarfin ka je inda ake karatun alqur'ani. Wa kunta, sai ka kasance minal kafirina, daga cikin masu kafircewa alqur'ani. Sai ya ce
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Ya ce mana
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Wa yawmal qiyamati, ranan kiyaman nan, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, taral ladina kadabu ala Allahi, zaka ga waɗanda duk suka yi ƙarya akan Allah nan kuma suka ƙaryata ayi, domin abin da darasin ya faɗa mana, faman azlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadzaba bis-sidqi iz jaa. Yayi wa Allah ƙarya, Allah kuma ya turo ayoyin yace ƙarya ce. To da shi aka dawo da shi nan, waɗannan ire-iren su, wa yawmal qiyamati, ranan qiyama, taral ladina kadhabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yanka wa Allah ƙaryan nan, wujuhuhum, fiskokin su, muswaddatun, sun yi baki kirin. A ce duk labarin da nake a lokacin an shafa musu shuni a fiskan su. Malam, fiskan ba kyan gani, tarhaquhum dilla, kaskanci da walakanci ya tafi fiskokin su, inji Allah. Wujuhun yawma idin alaiha gabaratun, wasu fiskokin a rannan kansu akwai ƙura ya diddige gaba ɗaya, ba kyan gani, inji Allah. To su ne Allah yake faɗan su anan. Allah ya ce alaysa fi jahannama, shin bai zamo a cikin jahannama mahawan mazauni lil mutakabbirina, ga waɗanda suka girman kayi ga sauraron alqur'ani mu ba? Sai ya ce mana
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء.
ولا هم يحزنون.
Wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim. To a wannan rana kuma Allah zai tseratar da wayanda taqaw, suka tsare dokokin Ubangiji, suka ki bautawa kowa sai Allah, suka ba Allah girmansa, suka kare kansu daga shirka da Allah, suka bi dokokin ubangijinsu. Allah zai tseratar da su bi mafazatihim, da rabautan da suka samu. Sun samu rabo ranar kiyama. Su kan la yamassuhum su'u, mummunan abu kowane iri ne ba zai shafe su ba. Kuma su wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki a ranar tashin kiyama ba. Malam, kaji mummunan ƙwarai, Allah ka samu cikin su. Yace mana:
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Yi mana. Allahu, Allah dai wanda ya isa ya kafa wannan irin doka kuma ya zama mai fawa akan bayinsa sai abin da ya ce, khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin dukkan komai. Kaji abin da yasa ya cancanta. Wa huwa, shi kuma Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, wakilun ay shahidun, yana wurin ake aikata komi. Yace mana:
له مقاليد السماوات والأرض.
Yace:
والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Kuma shi Allah lahu maqalidus samawati wal ardi, makullai na arziki na taskokin sama, wal ardi, da makullai na mabudin taskokin da suke ƙasa, lahu, na Allah ne. Ba wanda suke wajensa sai Allah kawai. Shi zai buɗe muku taskokin ruwan sama ya zo ya zuba, ya zuba, ya jika muku ƙasa. Shi ne kuma zai buɗe ƙasa ya ƙaƙƙaga ta. Anna shaqaqna min summa shaqaqna al-arda, bayan anna sababa alma asabba, mun zubo muku ruwan kuma summa shaqaqna al-arda shaqa, mu muke tsaga ƙasan kuma tsagawa, fa ambata na fiha habba, sai mu tsirar muku da dukkan tsirrai da kuke buƙata. Ku samu shinkafa, ku samu gero, ku samu dawa, ku samu masara, wacce yanzu in ba a same ta ba akwai tashin hankali. Ga ta nan ita ma ana kai ruwa rana da ita, ƴan uwa musulmi. In kaga ma wanda ya same ta yana samu yana jika iyalansa, sai godiyar Allah. Sai Allah ya fidda mu a wannan kangi dai. Barkan Qur'ani, Allah ya kawo mana wadata, Allah ya kawo mana sassaucin abincin. To Allah ya ce makullan mabuɗin sammai na alkhairi da na ƙasa duk yana hannun Allah. Walladina kafaru bi ayatin lahi, waɗanda duk suka kafurce wa ayoyin Allah. Allah fa na jin haushin waɗanda suka kafurce da ayoyinsu a duniya da kuma lahira. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ula'ika, to iri-irin waɗancan mutane ko an tada kiyama ma, humul khasiruna, su ne masu hasara. Yace mana:
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Qul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, afa ghayra Allahi, yanzu wani Allah, ta'amuruni, ina malan galin bar gaya fa, ta'amuruni, kuke yawan umurta ta, a abudu, riƙa bauta masa. Ga Qur'ani Allah ya bani, yanzu ga annabi Allah ya bashi Qur'ani, kuma ka zo ka nuna masa wani abu ya bautan Allah da shi. Yace a gairar lahi, wani Allah, ta'amuruni, kuke umurta na, a abudu, bauta masa, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Kenan duk wanda ya ja ka bauta wa Allah ba da littafin da ya saukar ba, jahili ya kira ka, ya rage ka amsa kuma. Yace mana:
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك.
Sai mana.
لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Shirka, a shirka ai Allah baya son ta. Yace fa annabawan da duk ya nada tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammadu, ya ce walau asharaku la habida anhu, inda sun kuskura sun yi wa Allah shirka, da ya tuɓe musu annabta da aikin da suka yi kwata kwata, sun koma zero, sun koma marasa addini. Wala ce da ya rusa su gaba ɗaya. Wala kadi, kuma lalle haƙiƙa, uhiya ilaika, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an yi wahayi zuwa gare ka, ba kai kaɗai ba, wa ila alladhina min qablika, an irin wannan wahayi zuwa ga annabawan da suke gabanka. Sune Allah ya ƙirga su a an'amin annabawa 18. Yace walau asharaku la habida anhum ma kanu ya'malu. To kai ga naka na musamman an ware ka. Idan kai mini min qablika la in asharakata, lalle Annabi Muhammadu, sai da Allah ya sa masa lamu tawkidi, lalle Annabi Muhammadu, in asharakata, idan ka mini tarayya, Ka bauta min ba da abun da na baka ba, ko ka bauta wa wasu gumaka, la yahbatanna amaluka, aikinka zai ɓaci. To yaya kai ba annabi ba, ka je ka bauta wa Allah da abun da kaga dama, abun da bai saka ba, ko ka bauta wa gumaka, kuma ka ce lahira Allah zai saurare ka? Bai saurari Annabi Muhammadu ba in ya masa shirka, kai ya saurare ka? Ha ba wala wallahi ganganci ne wannan, ganganci ne ƴan uwa musulmi. Kun ji abin da ya faɗa ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Allah baya son shirka. Wala qad lalle haqiqa uhiya ilaika, Annabi Muhammadu, an yi wahayi zuwa gare ka, ba kai kaɗai ba irin wannan wahayi, wa ilal ladina min qablika, an yi wa wayanda suke gabaninka ƴan uwanka annabawa. Duk saƙon ɗaya ne. La in asharakata, lalle in kai tarayya da ni Annabi Muhammadu, la yahbatanna amaluka, aikinka duk zai ɓaci. Kuma in an tare kiyama Annabi Muhammadu, in dai kai shirkan, wala takunanna, lalle zaka kasance minal khasirin, daga cikin masu asara. Wallahu la yastahi, Allah bai kunyan faɗan gaskiya ko a waye. Kun ji abin da ya faɗa Annabi Muhammadu. To yan uwa, mu kan ba sai mu shafa wa gemu mu ruwa ba. An faɗa wa Annabi haka, kuma ai mu kan ba rage mu ba. Sai ya ce mana:
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Bal, kar ka bauta wa gumaka, kar ka bauta wa Allah ba da abun da ya saka ba. Allah Allah kaɗai, Allah Allah kaɗai, fa abud, bautata masa. Maf'ulun bihi muqaddamu fi'ilihi, maf'ulun bihi wanda ya riga fi'ilin sa, wannan maf'uli yana da ƙarfi. Wa kun, ka kasance, mina shakirina, daga cikin masu gode wa Ubangijinka Annabi Muhammadu. Na baka annabta, na baka wahayi, ga Alqur'ani kana da shi, kai ta aiki. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal, kai ta aiki, kai ta salloli, kai ta azumi, kai ta zakka, kai ta aikin haji, kai ta ayyukan alkhairi Annabi Muhammadu, hatta ya'tiyakal yaqinu, hatta ya'tiyakal maut, har mutuwan ka ta zo. Abinda aka faɗa Annabi kenan. Yace:
وما قدروا الله حق قدره.
Yace mana.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة.
Yace:
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Yace mana.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ai duk wanda kaga suna bautawa wani Allah wanda ba Allah ba, duwatsu ne, gumaka ne na sassaka, waliyai ne, mutane ne, shehunai ne, ‘yan uwa musulmi, ko su bauta wa Allah ba da abun da Allah ya tsaro ba, dukka wa'annan wa ma qadarullah, sun rena Allah. Sun rena Allah ne, ba su ba Allah haƙƙa ƙadarihi girmansa ba, ba su girmama Allah haƙƙa ƙadarihi matuƙan girmansa ba. Idan ba su san girman Allah ba, bari Allah ya musu misali. Wal ardu jami'an, ƙasa gaba ɗayanta, ba fa ta Kaduna ba, ba ta Najeriya ba, ta duniya gaba ɗaya. In ka gabar sai ka je iyakan ƙasa, in ka je yamma sai ka je iyakan ƙasa, in ka je kudu sai ka je iyakan ƙasa, in ka je arewa sai ka je iyakan ƙasa. Ƙasa nan ba mai yawa ba ce. To qabdatuhu, danƙinsa ɗaya ne, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Yanzu Allah in ya fito a matsayin mai ƙasa duk duniyan nan danƙinsa ɗaya, ai a ji tsoronsa. To in ba su san girman Allah ba, girman Allah kenan. Wal ardu ko wasa menene wasamawatu, ita kuma wannan sama, ita ma sai ka kure ta. In ka je gabar sai ka kure iya sama, in ka je yamma iyakacinta, in ka je kudu iyakacinta, in ka je arewa iyakacinta. To ita kuma matsawiyatun biya minihi, zai nade sa a hannunta na dama. Ita ma dai dangi ɗayan ne, domin akwai lokacin da yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati, wannan ƙasa da sama duk za a nade su, ba a kansu za a yi shari'a ba, za a sa sabuwar ƙasa. Sannan wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, wannan ƙasa ta ɗauki haske da irin hasken Ubangiji. Ita ba ta da datti, sabuwa ce, amma za a canza wannan ƙasa, za a canza sama. Yau na ɗari sama ka ɗari sijilil kutubi. Allah ya ce ƙasa danƙinsa ɗaya ne, sama danƙinsa ɗaya ne. To ai gashi ya danƙe su a dama da hagu. A lokacin in ana so sai sun shimfiɗa sabuwar, ko ba haka ba ne? Don kanka tambayi na za a kai ta, to ya wannan yawan nata, sai a shimfiɗa sabuwar, a shimfiɗa ƙasa, a shimfiɗa saman, kuma magana ta ƙare. Ita tana nan a danƙe hannunsa. ‘Yan uwa musulmi, to wanda ba su san girman Allah ba suke rena shi, wannan shine girman Allah.
Subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah. Am wata'ala, Allah ya ɗaukaka, amma yushriku na gabarin duk abin da ake masa shirka. Allah ya fi ƙarfin shirka. Allah baya son shirka, Allah baya son mushriki. Ɗan uwa musulmi, Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai. Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka fassara cikin kuskure, Allah ka ba gafarta mana, ka rongonta mana. Allah Ubangiji, muna roƙonka albarka wannan Alqur'ani, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya, ka kai wannan fitila, ka kawo mana zaman hankali, kwanciyar hankali. Allah Ubangiji, wannan tsanani da aka ce, Allah ka ɗauke shi, ka kawo mana walwala da wadatar arziki. Haka nan ƙasashe makotan irin su Nijar da sauran ƙasar musulmi, Allah Ubangiji su ma ka kare musu wannan fitina, ka kawo musu kwanciyar hankali, ka kawo musu wadatar arziki ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin wa Usman. Amin, albarka alqur'ani.